A ƙarshe dai, hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta fitar da jadawalin jam'iyyun da ake sa ran su shiga zaɓen 2027, kuma ciki har da jam'iyyar haɗaka ta ADC. So an daɗe ana tsammanin cewa ba lalle ta yiwu jam'iyyar ADC ta iya samun tikitin shiga zaɓen shekarar 2027 ba, so sakamakon rigingimu irin ɓangaren Nafi'u ya ja, ɓangaren David Mark ya ja. So amma a wannan ranar dai an fidda jerin jam'iyyu ko kuma in ce timetable so na ita hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC. Kuma bayan fitar da wannan timetable, idan kuka duba da kyau, so za ku kalli akwai sunan jam'iyyar ADC, NDC da dai sauran jam'iyyun Najeriya da ake tsammanin waɗannan jam'iyyun kusan guda 19 su ne waɗanda za su shiga zaɓen shekarar 2027. So amma duk jam'iyyar da bata ga sunanta ba a cikin wannan list ɗin, so hakan na nufin cewa tana da wani issue da INEC ko kuma akwai matsaloli a tattare da rijista nata. Yanzu hakan na nufin kenan jam'iyyar ADC ba ta da matsala ta shafi registration, so da ake ta shari'u yanzu a kansa bayan rigimar shugabanci da ita kotun tarayya ta tabbatar wa David Mark a cewa shi ne wato asalin authentic chairman party na ADC. Ku bayyana naku ra'ayin dangane da me hakan yake nufi. Wataƙila wasu na ganin cewa an kawo ƙarshen rikicin jam'iyyar ADC tun da har INEC ta amince ADC ta shiga zaɓe, inda wasu ke ganin cewa kuma za a iya yi ma INEC a wato ADC ungulu da kan zabuwa ko da ta ci zaɓe a ƙare a shari'a. So ku bayyana mana naku fahimta da ra'ayi.